أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصاعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم. Bayan haka, shugabanni masu girma, musamman babban jagora na Jam'iyyatu Ansaruddin a Tariqa Tijaniya, Maulana Dr. Rajab Na'ibi, wanda muna tare da shi a wannan mazauni tare da mataimakan shi baki ɗaya, musamman mataimaki na farko Maulana Alhaji Jamilu Sabiu, da waɗanda muka iske a wannan mazauni mai albarka a wannan gari, musamman babban limami na wannan gari da na'ibin shi da sauran mataimaka da masu sarauta na gari da kuma babban malami a Sheikh Yahaya Shaida da wakilin mai martaba Ona na Abaji ko da sauran 'yan uwana almajirai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya arzuta mu haɗuwa a irin wannan mazauni mai albarka a wannan wata, watan Ramadan, wanda a cikin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, wanda a cikin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana ya ake a Ramadan. Ya kasance a Ramadan, kamar yadda iyalin shi Sayyida Aisha radiyallahu anha ta faɗa, idan Ramadan ya zo manzo Allah ya yake sabuwar ɗamara. Wato ana so a koya mana in Ramadan ya zo mu ma mu sake sabuwar ɗamara. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in Ramadan ya zo, tace dama sai na Abdullah ibn Abbas yana faɗa, yace manzo Allah mai kyauta ne, ba a taɓa mai kyauta kamar Annabi Muhammadu ba. Sai ce amma duk kyautar da manzo Allah yake, in Ramadan ta zo ƙaruwa, in Ramadan ya zo ƙaruwa take yi. Wato ana koya mana a Ramadan mu linka abin da muke na ciyarwa, mu linka abin da muke na alkhairi ga mabukata da mazumunta. Alhamdulillahi, Jam'iyyatu Ansaruddin wadda maulanmu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya assasa, Ta saba far'i, sun saba duk Ramadan suna shirya waɗannan lakcoci domin a haɗu da 'yan uwa a tattauna wata matsala da za ta amfani al'umma cikin lamarin addini, cikin lamarin zamantakewa, wanda kuma za ka ga idan an kalli mawdu'an da suke tattarawa, yana gina mutum ɗan adam ne a addinin shi da rayuwar shi. Yanzu kamar wannan mawdu'i na yau da suka ce mu yi magana, maganan tarbiyya. Tarbiyyar nan idan mutum ya same ta, to ba ya taƙaita ba ne kawai lamarin addini, a'a, a cikinta za a samu zamantakewa ta yi kyau, tattalin arzikin ƙasa ya ƙaru. In dai 'yan ƙasa sun zama suna da tarbiyya, suna discipline, to tattalin arzikin ƙasa zai ƙaru, tsaron ƙasa zai inganta, komai za a same shi cikin kyakkyawan tsari. Ashe kaga Jam'iyyatu Ansaruddin tana kula da rayuwar ɗan adam cikin addinin shi da zamantakewar shi da ci gaban ƙasar shi. Kuma duka wannan suna ƙarƙashin mawdu'an ne da suke fitarwa su ce a tattauna. Matuƙar maudu'in ya dace da wanda zai iya tattaunawa, ba kamar ni ba, da an samu gwani da a wannan maudu'in abin da za a samar mana ba ƙaramin abu ba ne. Amma a yi man afuwa saboda yanayin lokaci da kuma munasabar zamani, kafin in shiga cikin maudu'in nan zan ɗan yi wata 'yar magana kaɗan ta 'yan mintoci, wadda wannan maganar ta shafi halin da al'ummar musulmi suka samu kansu, zan iya cewa cikin satin nan, musamman daga jiya zuwa yau, shine attack na azzalumar ƙasar Amurka da Isra'il da ƙawayensu akan al'ummar musulmi. Ya kamata mu kalli wannan nukɗar daga nan cewa faɗa ne yanzu tsakanin al'ummar musulmin duniya da maƙiya musulunci. Dole ni da kai mu fara goge wa ƙwaƙwalwarmu wani datti da aka sanya mata cewa wai faɗa ne ake da daular Shi'a. Ƙarya ake yi, daular musulunci ce. Domin idan kai ka yarda an dasa maka a ƙwaƙwalwarka cewa ana faɗa ne da 'yan Shi'a, shi mai faɗa da Shi'an ba yana faɗa da su ba ne don Shi'a su, don musulunci ne kawai. Kuma koyaushe ƙasar da suke yaƙa ba jamhuriyar Shi'a ba ce, jamhuriyar Islamiyya ce sunanta kenan a idon duniya. Saboda yau ana yaƙi da Jamhuriyar Islamiyya ta Iran, ƙasa ɗaya tak da ta yadda ta danganta kanta da sunan Islam, a lokacin da kowa yana gudu yana sama wa ƙasar shi wani suna da zai daidai da ra'ayin kafirai. Sai ka ce su sunansu jamhuriyar musulunci. Saboda haka al'ummar musulmi, wannan halin da musulmi suka samu kai a ciki, wajibi ne na farko mu ji cewa gaba ɗayanmu ne abin ya shafa. Na biyu, mu yi duk abin da za mu iya yi wajen ganin mun taimaka ma waɗannan 'yan uwan namu. Mafi girman abin da za mu yi, su ma abin da suke bai wuce nan ɗin ba. Duk abin da suka yi bayan nan, mataki na biyu suka zo, amma mataki na farko shine addu'a. Addu'an nan ba ta buƙatar sai ka kashe kuɗi za ka yi, ba ta buƙatar sai ka hau abin hawa ka je wani wuri. A nan inda muke, da a tsakiyar ɗakinka, da a duk inda ka samu kanka, ka ɗaga hannayenka ka fuskanci Ubangijinka, kana mai ƙasƙantar da kanka a gaban Allah, kana mai yaƙini Allah zai ansa maka. Ka yi addu'a, ka roƙa ma jamhuriyar musulunci da al'ummar musulmi Allah ya ba su nasara akan kafirai. Mu kau da kai daga ganin rauni. Ba shakka dukkanmu ba za mu yaudari kanmu ba, idan ana maganan ƙarfi maddiyan, dukkan nau'o'in ƙarfi na zahiri, tsakanin Iran da Amerika, zan iya ce maka faɗin tazarar ya kai kamar sama da ƙasa ne. Kar wani ya yaudare ka cewa Iran ta tanadi wata madda na tattalin arziki, na ƙarfin soja, na ƙarfin makamai wanda zai yi daidai da na Amerika. Wannan kan ba gaskiya ba ne, ba ta da shi. Amma Allah ya albarka cikin ɗan abin da take da shi. Idan Allah ya sa nasarar shi da taimakon shi, dama wa man nasru illa min indillah.
Nasara duk daga Allah ne, ba daga nukiliya ba ne ko daga wasu makamai ko daga ƙarfin soji, daga Allah ne. Kuma Allah ya nuna mana yana iya taimakon masu rauni, marasa komai a hannunsu, ba yawa ba tanadi, la adada wala udada, ya rinjayar da su akan masu yawa masu tanadi. Yaƙin Badar ya ishe ka misali. Abu na biyu, karan farko daga farawa, Amerika da ƙawarta haramtacciyar ƙasar Isra'il sun yi nasarar gila ga shugaban jagoran addinin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Sun sanar da cewa sun yi masa gila. Da kafafen yaɗa labarai suna cewa a'a, ba a yi ba, ana musantawa. To ƙarshe hukumomin ƙasar Iran sun tabbatar da shahadantar da Ayatullahi Ali Khamenei. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya anshi bakuncin sa, kusakuran shi da yayi Allah ya yafe masa. Muna masa roƙon addu'an Allah ya masa gafara, da shi da duk waɗanda wannan zalunci ya ritsa da su, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunanin Amerika da haramtacce ƙasar Isra'il halakar da Ayatullahi Al-Khamenei matakin nasara ne, amma sun yi kuskure. Ayatullahi Al-Khamenei la yamliku naf'an wala darran. Shi ba zai iya amfanar da kowa komai ba, ba zai iya cutar da kowa komai ba. Waye mai cutarwa? Alhayyu alladhi la yamut, rayayyen nan da baya mutuwa, wanda nukiliya baya isa inda yake, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Shi ne mai nasara, kuma shi ke bada nasara, ba Ayatullahi Al-Khamenei ba. So da ka kashe Khamenei wani abu ne daban. Samun nasaran al'ummar musulmi, daman ba wani musulmi da yake jira sai Khamenei yana da rayuwa ne al'ummar musulmi za su yi nasara. Da suka yi nasara a baya ma ba a haife shi ba. Addinin musulunci ya gadar mana da gina tauhidi. Duk inda kake zaton cewa nan ne nasara, har abin ya fara taɓa tunaninka cewa akwai wata nasara a hannun wani ba Allah ba, sai Allah ya raba ka da wannan abin, in ya so ya tseratar da imaninka, ko kuma ya ba da abin ya hana mu abin tasiri. Bari mu fara da na biyu. A Najeriya akwai lokacin da 'yan Najeriya sama da kashi 70 cikin 100, wato yana nufin sama da rabin 'yan Najeriya, musulminsu da kiristocinsu, 'yan arewansu da 'yan kudinsu, elite ɗinsu da masu ƙaramin ƙarfinsu da mawadatansu, suka ji a ransu solution ɗin mafitar Najeriya mutum ɗaya ne, yana can wajen garinmu a Daura, Malam Muhammadu Buhari. Suna ganin in ba shi ya zama shugaban ƙasa, ƙasa ba za ta gyaru ba. Ba haka ba ne? Sai aka amsha tasirin daga Allah. Da Allah ya so ya ceci imaninmu, sai ya ba Buharin shekara 4, ya ƙara masa 4. Ya tafi ya bar Najeriya ta fi lalacewa akan yadda ya amsa. Dan a gaya maka Allah ne mai gyarawa kawai. Wannan yaƙini ne. Mu mutanen Buhari ne, ba shakka muna kirta masa zato, amma mun san yadda ya amshi ƙasar, da ya tafi ya barta bai ƙara da ita gaba ba, sai baya ya dawo da ita. Allah ya masa rahama, shi ma Allah ya gafarta masa. Amma me dalili? Allah yana nuna mana ba fa nasara a hannun wani ɗan adam bane. Wannan na ɗaya kenan. Allah zai iya baka wanda kake zaton shi zai cece ka, sai ya ƙwace tasiri a hannun shi. Mun ga wannan a Najeriya. Ko kuma ma wanda kake ganin shi ne nasarar, sai Allah ya ɗauke shi. To wannan tun ketowar alfajir ɗin musulunci Allah ya nuna mana wannan. Malaman tarihi suna faɗa mana lokacin da izaya ta yi wa Annabi alaihi salatu wassalam yawa a Makka, sai suka ce waɗanda don su ake sassautawa Annabi Muhammadu su ne matar shi mai ɗakin shi Sayyida Khadija radiyallahu anha, sai ammin shi Abu Talib. Da Allah ya tashi nuna wa al'ummar musulmi fa a'a, ba haka bane, Allah shine mai bada kariya. A shekara ɗaya, a wata ɗaya, sai ya ɗauke Sayyida Khadija, ya ɗauke Abu Talib, ya bar Annabi Muhammadu daga shi sai Allah shi, sai waɗanda ake gani su ne masu raunin. Daga nan ne ma fa aka fara ɗaga tutar musulunci, sai ga musulunci ma ya fara fita daga Makka. La lokacin da suna rayuwa, ƙarshen addinin duk a gari ɗaya ake yin shi. Amma bayan kaucewar waɗanda ake ganin su ne mataimakan, don su musulunci ke ci gaba, sai Allah ya ce to wanza sun wuce ko na ɗauke su ko don ku san ni ne mai taimako, bari ma yanzu in fara boosting na addinin musulunci ya fara fita daga cikin ƙasa. Sai mutanen Madina suka zo, Suka anshi musulunci shekaran farko, shekara ta biyu, a ta uku Annabi alaihi salatu wasalam ya biyu su ya koma Madina. Ya kaga musuluncin yanzu ga shahara abaji. Lokacin da babu Sayyida Khadijan, babu Abu Talib ɗin, yau ga musulunci har a abaji. Ashe ba wani ne yake taimakon musulunci ba. Da aka zo Uhud, wanda ake gani zakin al'ummar musulmi a filin daga, in an shaga akwai kamar Sayyidina Hamza, sai Allah ya amshe shi. So da haka al'ummar musulmi, mutuwar Khamenei kar ta sanya wa kowa rauni a cikin zuciya. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da addu'a, muna kan addu'a, muna kuma roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine mai nasara da'ima, ya ba da nasara ga al'ummar musulmi. Abu na biyu, ya kamata a fahimci wani abu. Isra'il tana da ajanda, ba ma hiding agenda ba ce, buɗaɗɗiya ce. Shigowarsu Gabas ta Tsakiya da fara damƙe wani yanki na Falastin, lissafinsu guda ɗaya ne, cewa tarihi ya faɗa musu wannan yankin ne asalin yankin kakanninsu. Ko Annabi Ibrahim lokacin da ya baro Babila, bayan abin da ya faru da shi da Azar, ɗan uwan mahaifin shi nan, da yake cewa qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la illam tantahi la arjumannak wa hajurni maliya, qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'taziluka wa tad'una min dunillahi wa rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi shaqiya. Ai da ya bar Babila, ƙasar Iraq, Palestine ya taho. Anan ya rayu, ya haifa Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya haifa Annabi Yaqub, har aka samu wannan Banu Isra'ilan. Suka ce a tarihi Falasɗin ƙasarsu ce, don haka yanzu sun zo su ƙwace ƙasarsu. Ya kamata duk musulmi ya san wannan ajandar. Sai suka ce bayan nan ai Annabi Yusuf ya taho Masar. Da ya zo Masar, ɗan Annabi Yaƙub ne. Annabi Yaƙub da 'ya'yan shi gaba ɗaya sun dawo Masar. Don haka lissafin Isra'il, Masar ma ƙasarsu ce. Don haka yanzu next ajandar su shine minan Nili ilal Furat, sai sun ƙwace Masar. Daga nan sun ce a tarihin Yahudawa sun taɓa zaman Madina, saboda haka a ajandar Isra'il, kar Allah ya ba su nasara, kar Allah ya ba su nasara. Har Madinar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da ajandar sai sun amsa. Da suka zo Gabas ta Tsakiya da al'asfu shadid, duk daulolin musulunci gaba ɗaya sai suka kasa yin wajibinsu na tasaddi amama Isra'il wa zulmiha wa ghaiha. Suka kasa banga-banga akan zalunci Isra'il su daƙile, sai suka zama ko dai suka zama a kyan wallabi ba ya kushi ba, mai ake ce mata, in ji wani karin maganan Bahaushe, kyan wallabi ba, ko kuma suka zama ‘yan amshin shata. Daula ɗaya tal da ta fito take ce bata yadda da Isra'il ba kuma za ta yaƙi Isra'il da dukkan ƙarfinta, ita ce daular Iran. Abin da ya hana Isra'il har yanzu ta fitar da ajanda ta ci gaba da yaɗawa, wanda Iran ɗin ce. Shi yasa suke gani dole ne su yi amfani da dukkan ƙarfin da suke da shi su farwa Isra'il, su farwa Iran, wanda kar Allah ya ba su nasara. Da za su gusar da Iran daga daular musulunci, su gusar da ita, su kawo gwamnati irin ta wanda suke so, to za ka ga me yake shirin faruwa. Muna fata kar Allah ya ba su nasara. A ƙasashen musulmi kamar su Saudiya, kamar su Qatar, kamar su Bahrain, kamar su Jordan, kamar su Lubnan da sauransu, waɗannan addu'ar mujawira dukansu a jiya mahaukacin shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi waya da jagororin gwamnatocin gaba ɗaya, sun fito sun yi Allah wadai da Iran. Kai, abin da ya fi haka ma damuwa, OIC, Organization of Islamic Countries, ƙungiyar haɗakar ƙasashen musulmi ta duniya, ita ce ta fito ita ma wai tana Allah wadai da ‘yar uwarta musulmi Iran. Kun san dalili? Wai Iran ta kai hari Qatar, ta kai hari Saudiya, ta kai hari Lebanon, ta kai hari Urdun, shine Jordan ko, da waɗannan dole mujawara kusan ƙasa biyar ko wani abu. Amma ya kamata mu sani da kyau, Iran ba ta hari waɗannan ƙasashen da musuluncinsu ba ne. Waɗannan ƙasashen, ka san distance ɗin da ke tsakanin America da Iran, ba zai yi America ta ce za ta ci gaba da yaƙar Iran daga America ba. Ba zai yi ba. Kamar yadda Iran ba za ta iya yaƙar America tana Iran ba. Shi ne dalilin da ya sa America ta kawo base base ɗinta na sojoji a wannan ƙasashen ta aje, daga nan da intilaƙin dukkan sawarikh da suke turawa. To duk inda ka ga America ta iya hara Iran, daga ɗaya daga cikin wannan daulolin ne inda take da sansani. Me zai hana matsayin Iran na mai kare kanta ita ma ta kawo hari waɗannan sansanin da daga nan ne ake tura mata missiles? Me laifin ta ciki? Shi ne yaƙin ai. Ka jefa mun, na jefa maka. To wai wannan ɗin shi ne abin da ake ce wai ta hari ƙasashen musulmi. Me yasa? Yaƙin tunani ne. A sanya wa musulmi tunanin cewa Iran tana yaƙar yan uwanta, ma ba haka ba ne. Tana yaƙar Amerika ne da ke Saudiya, American da ke Qatar, American da ke Jordan, American da ke waɗannan ƙasashe, su Iran take yaƙa, ba musulmin Amerika ba, musulmin Saudiya ba, ba musulmin Lebanon ba, ba musulmin Qatar ba. Ya kamata duk musulmi su zama suna da wayewa akan wannan, kar a cakuɗa musu abubuwa. Na biyu kenan. Na uku, abin takaici, Isra'ila za ta harbo missiles ya ratsa sararin Saudiya, ya ratsa sararin Qatar, ya ratsa sararin wata ƙasa daga ƙasashen musulmi zuwa Iran. Ƙasashen musulmin nan suna kallon wannan missile ɗin zai je ya halakar da 'yan uwansu, ba za su taɓa ɗaukar mataki akan shi ba. Amma idan Iran ta halbo makami zai je Isra'il, haramtacciyar daular Yahudu, ƙasar musulmi kamar Saudi ko ƙasar musulmi kamar Qatar, ita za ta sa makaman karkaɗe makaman yaƙi su kaɗe makamin musulmin da zai jira gidan Yahudu ya halakar da Yahudu a daidai lokacin da suka bar na Yahudin da ya tafi gidan musulmi. Shi ne abin da ke faruwa yanzu a ƙasashen Larabawa. Al'ummar musulmi, abu na ƙarshe da zan faɗa, duk wani mai hankali, tun daga jiya da Amerika ta fara kai harin farko a ƙasar Amerika, Yahudawan Amerika da Kiristocin Amerika waɗanda suka san me suke yi, tun jiya suna nan suna zanga-zanga. Ba su yadda da abin da Amerika take yi akan Iran ba, su yadda ba. Ba musulmi su ba. Amma mu a daidai yanzu musulmin mu muna nan muna ji kawai wannan abin bai shafe mu ba. Ya kamata mu san cewa tsakanin waɗanda suke musulmi da waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba gwamnati a hannunsu, yana nufin mu talakawa na ƙasa, sama da rabin al'ummar duniya suna Allah wadai da abin da Amerika take da Isra'il. Amma gwamnatocinmu, to a nan ne gaba muhimmiya da ya kamata al'umma su riƙa sanin wa za su zaɓa a matsayin gwamnati. Ka zaɓi wanda shi zai kare interest ɗin ƙasarka ba interest ɗin ƙasar wasu ba. Don yanzu da yawa ƙasashen da suke goya wa Amerika da Isra'ila baya, 'yan ƙasar da za a ba su zaɓi za su ce ba haka muke so a yi ba, muna so a goya wa musulma 'yan uwanmu baya. To amma shugabannin ba su yarda da wannan ba, suna can suna amshin shata wurin wasunsu. Saboda haka ya zama wajibi mu tashi da addu'a da duk abin da za mu iya yi. Ba shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wani abu, yana cewa inna Allah allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel faqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin 'azim. Shi mumini lokacin da aka ce duniya ta yi mai gayya za ta shafe shi, sai ya tuna Allah, sai ce to ai in su suna da goyon bayan wance da wani, mu muna da goyon bayan Allah. Mun san kuma Allah shine mafi ƙarfi. Don haka sai wannan ya ƙara musu imani. Saboda haka mu ji cewa al'ummar musulmi ba su da kowa sai Allah, shi kuma dama Allah shi kaɗai ne mai yin komai. Don haka muna da hope, muna da kyakkyawar raja'i, in dai mun tsaya mun yi addu'a, mun kyautata niyyar mu cikin addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi mana rangwame, zai ba musulunci da musulmi ƙarfi akan kafirai. Allah ya ba mu ƙarfi, Allah ya karya kafirai a duk inda suke da masu taimakon su, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kuɓutar da ƙasashen musulmi daga dukkan tugun da ake kulla musu. A wannan kenan. Maudu'in mu kamar yadda aka faɗa shine muhimmancin tarbiyya. Ni na so a ce sunan maudu'in ma ba muhimmancin tarbiyya ya zama ba, wajabcin tarbiyya.
Wajabcin tarbiyyar 'ya'ya a musulunci, ko da yake wajabcin tarbiyya fa ba wai a musulunci ko ba ne, dukkan al'umma da take so ta ci gaba sai ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya, irin kyakkyawar tarbiyya wadda ita ce tushen ci gaban al'umma. Addinin musulunci addini ne na akhlaq, addini ne na kyakkyawar ɗabi'a. Lokacin da musulunci ya zo ya iske waɗansu al'umma akan ɗabi'a marashiyar kyau, ya yaƙe su, ya ɗora su akan kyakkyawar ɗabi'a. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne, in ji Annabi Muhammad, don in cika kyawawan ɗabi'u. An sha wahala kafin na farkon su ansa, amma da na farkon suka fara ansa, sai aka ce to hanya mai sauƙi na ci gaban al'amarin shine wannan saƙon da suka ɗauka su ɗora wa ‘ya'yansu tun suna yara ƙanana. Yaro ya tashi da wannan ɗabi'ar, ba sai ya girma a ta gardama da shi a ce kar ka sha giya ba, ba sai ya girma a ta gardama shi a ce kar ka bauta gunki ba, ba sai ya girma a ta gardama da shi a ce kar ka yi ƙarya ba. Tun yana yaro aka koya masa kar ya yi ƙarya, kar ya yi ha'inci, kar ya rena mutane, kar ya yi shirka, kar ya yi wasa da addini, tun yana yaro. Don haka yana tashi lokacin da hankalin shi ya fara nuna, daman da tarbiyya ya tashi. To wannan shine asali a ma'anan tarbiyyar yara. Duk generation ɗin da ake so a juya, to yaran ake ƙoƙarin ɗorawa akan abin da ake so nan da shekara 30 duniya ta koma. Shi yasa lokacin da missionaries suka zo ƙasarmu, yamma ƙasashen Afirka, abu na farko da suka fara mafi girma shine sai suka buɗe makarantu, suka ce ku ba mu yara mu koya masu 3R, reading, writing, arithmetic, ma'ana mu koyar da su. Amma min khilal wannan koyarwar aka cusa musu irin abin da ake so su zama. Shi yasa da suka zo Najeriya, in faɗi Najeriya, sai suka iske mu yankuna guda biyu. Yanki na farko kudanci, su damun ba su da wani ilimi, ba su da wani addini. Mu kuma arewaci musulmi, muna da ilimi, muna da addini, muna da rubutu, muna da komai. Sai zamana waɗancan ɗin da ba su da kowane irin ilimi, sur'ana ma da aka ce ku zo mu ba ku ilimi, sai suka ba da yaransu. Kafin wani lokaci sai yankin ya zama na Kiristoci gaba ɗaya, saboda waɗannan yaran ba wai rubutun da karatun ba ne daman damuwar missionaries, a damuwansu a sanya musu tarbiyyar addinin da aka zo da shi. Da wuri kafin shekara 30 an kiristantar da wannan yankin. Mu kuma namu yankin sai da aka zo aka ce ku ba mu ‘ya'yanku mu ba su karatu, suka ce to ai da mu sun iya, ba ma buƙata. Sai da ƙarfi wasu sarakuna dalilin kafa boko ɗin nan suka rasa rawunansu, wasu suka rasa rayukansu. Amma duka daman menene hadafin? An san cewa duk wanda ka ba yaronka, to duk abin da yake so yaron ya zama, haka yaron zai zama. To kafin in shiga maudu'in kai tsaye, zan yi wata 'yar gayauna a nan. Kaga tasirin makarantun primary schools ba ƙarami ba ne. A cikin birane yanzu da za ka ga makarantun gwamnati sun zama abin da suka zama, duk private school aka fi damuwa da su. To zan ja hankalin elite musamman a birane. Za ka ga mutum wai ma'aunin shi da makarantar da zai kai yaron shi, ya nagartar boko, ya za su ji turanci, ya za su kware. Don haka idan ya gano akwai wata makaranta ta Kiristoci ce, in dai suna da abin da yake so na yaron shi zai tashi da ilimi mai zurfi na boko, ya iya turanci, ya kware a fanni kaza, ba ruwan shi, haka zai ɗau wannan yaron ya kai wannan makarantar ta Kiristoci. To ƙalubale ne mai yawa. In ɗanka bai zama Kirista ba, to zai dawo gidanka da ɗabi'un Kirista. Yana sallah amma ɗabi'u irin na Kiristoci. Kana gaya masa abin da Allah ya ce, yana ganin kamar wannan kawai wani articles ne na wasu mutane da suke son bautar da wasu. So da haka dole a kula da wannan gabar, muhimmiya ce. Duk raunin kuma duk da ake cewa misali makarantun irin waɗannan mutanen suna da inganci sosai, Ai su suka tsaya suka inganta kayansu. Don me ni da kai a matsayinmu na musulmi ba za mu inganta namu makarantun ba? Amma na zo ni ustaz ne a unguwa, na buɗe makarantar boko, private school, sai na ce zan haɗa da addini. Kai ɗan uwa na musulmi sai ka ce ai yara ba su iya turanci sosai a makarantar ka ba, da haka ga makarantar makwabta can zan je. To yaushe zai iya inganta tawa? Ai sai ka kawo min ɗan, ka bani school fees ɗin, zan iya ingantawa. To ka ce wai ni ban iya turanci ba, don haka za ka kai ma wanda ya iya turanci ya koya wa ɗanka zagin Allah ya bashi turanci, kai shi kenan biya ka? Why not ka kawo min shi abinda na kasa, tun da ɗanka yana nan ka taimaka min ya iya yi. Wannan haɗin kan da haɗin da ƙoƙarin aiki taron shi muka rasa. So da haka wannan ma ɗaya daga abin da masu tarbiyya ne ya kamata su kula da shi da kyau. Ba iya tarbiyyar cikin gidanka ba, tarbiyyar bokon nan da muke kai yara tun daga farko, daga nursery, kai tun daga pre nursery, c nursery, c primary, c secondary a hannun wasu. Yaushe kake tunanin za ka yi compare da abin da aka ɗora musu a makarantar da abin da muka ɗora musu a gida? Yaro lokacin da ya tashi tun da farar safiya, lokacin da ƙwaƙwalwa take da tarkizi, na ɗauke shi na miƙa ma wani. Duk abin da ya ɗora musu da farkon safiyan nan fa shi ya fi riƙewa fiye da abin da in ya dawo da yamma zan faɗa masa a gida. To haka matakin farko a tarbiyya, mu kalli wannan challenge ne ba ɗan ƙarami ba. Mu tabbata mun tsaya tsayin daka makarantun da muke kai yaran mutum suna ƙanana, mun ɗora su akan turbar musulunci. Shigar malaman, ɗabi'ar malaman da akwai wani gari, idan ina ba da labarin garin sai a ji kamar khayal ne, za a ɗauka wannan duniya babu irin wannan garin, amma wallahi hakika ce. Garin kakanni na inda aka haifi mahaifiyata a ƙauyen Daura, ana ce garin Isa. Wannan garin tun da aka kafa garin zuwa yau da nake magana, wani mai kaɗa ganga ko mai sarewa ko duk wani kayan kiɗa, tun da aka kafa garin zuwa yau ba a taɓa zuwa garin aka buga ganga ba, ba a taɓa ba, ba a taɓa ba. An ji ɗaya? Tun da aka kafa garin har yau da nake magana ba a taɓa shan sigari a garin ba. Ba local, Isa ƙauye ne a Daura. Isa local gama ya cikin Sokoto ne, wannan a Daura ne, ƙauye ne. Ni a na aka haifi mahaifiyata. Wannan garin duk wani abu da zaka ji an ce wajen tarbiyyar musulunci ba san shi ba. Aikin su karantar da yara addini, zikiri, maulidi. Kuma har a haka, bari ku ji wani mamaki. Ina yaro na je bikin ƙanwar mahaifiyata, sai mai bikin a garin sai ya ɗauko ɗan mandiri, bandiri wannan common bandiri. Wallahi da ya fara, shehin ya ce a ce musu su daina, ba a buga bandiri a Isa. Bandiri ba ganga ba. Su irin typical yan tijjaniyan nan ne na gargajiyar na gaske, yan faira shehu, wanda ba su san wasa a cikin lamarin su kwata-kwata. Me yasa nake ba da labarin nan? Farko daga ƙarshe-ƙarshe sai aka zo aka musu su primary school, sai aka ɗauko wani malami daga wani gari ya zo garin a matsayin headmaster. Wallahi yaran garin a bakin shi suka fara jin ashar, irin a kira a zagi mutum, irin zagin nan na maguzanci, ɗan kaza kaza ɗin nan. Da yaran suka dole kunnuwa, suka yi wata a'uzu billahi, suka zo suna faɗa a gidansu. Hankali sai ya tashi, yau an kawo wani malami. Sai da suka yi report akan wannan, in aka bar malamin nan ya ci gaba da ashariya a garinsu, yaransu za su koyi ashar, don haka a ɗauke musu malamin, ba sa so. To kaga mene darasin da ke nan? Sun tsara tarbiyyar yaransu, amma an zo da boko. To min hilal boko za a iya canza tarbiyyar yara. So haka dole ne, ba yadda za a yi mu iya yin nasara a tarbiyyar yaranmu yanzu sai mun kalli maɓuɓɓugar inda suke zuwa suna ɗauko ilimin boko a yanzu. Za a ga ina faɗin wata magana mai faɗi kamar da ba za ta gyaru ba. In mun yi niyya za mu gyara. Mun taɓa yin wani tattaunawa da Saidi Bashir ɗan Maulana Mashazara Bauchi, yake ce min ni ina fata nan ba da wani lokaci mai tsawo ba, Duk inda wata zawiyar ɗariƙar Tijjaniya take, to ya zama muna da makarantar nazare da firamare da sakandare. Ya ce mu daina ba wasu 'ya'yanmu, mu zaunar da 'ya'yanmu, mu za mu koya musu boko, mu koya musu ƙur'ani, mu koya musu addini. Don haka muna da control akan tarbiyyarsu 100%. Sai ce amma yanzu munaza ake a gida, mu koya musu kaza, su je makaranta a koya musu kaza, shi kenan sai su zama mu da su rabi da rabi ne. Duk masu tarbiyyar 'ya'ya su yi noticing wannan, su je su faɗaɗa tunani akan wannan nukɗar ta farko. Ba wani abu ne mai wahala ba mu samar da makarantun nan, mu inganta su. In ba haka ba, mu samar ba, to mu tabbatar waɗanda suka samar ɗin sun samar da malaman da za su taya iyaye tarbiyyar 'ya'ya akan hasken Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani nassi, ba wani dalili da zai ce ɗanka in zai koyi turanci, ko zai koyi lissafi, ko zai koyi physics, ko zai koyi chemistry, ko zai koyi biology, ko zai koyi engineering, ko zai koyi duk wannan fannonin na ilimin zamani, ba kuma dalilin da zai ce kuma sai ya rasa tarbiyya addini. Zai iya koyan waɗannan ɗin tare kuma da tarbiyyar shi ta addini, yana nan a musulmin shi, ahlus sunna, masoyin manzon Allah, masoyin salihan bayan Allah. Ba inda aka ce sai ya zama irin wai sai ya rasa tarbiyya, sai ya ɗauki irin wayewar yammacin duniya, ƙasashen yamma, sannan zai iya zama wani abu. Mu riƙe wannan matsayin nukta. Abu na gaba, na so in karanta mana ayoyin da na buɗe da su na Suratul Luqman, za su lakasa mana daurin iyaye a tarbiyya. Alƙur'ani ya faɗa mana, daman ka san shi Alƙur'ani ba abin da babu a cikin shi, komai da zai amfani ɗan adam Allah ya sanya shi Alƙur'ani. To sai ya ɗauko mana kisar Annabi Luqman. Annabi Luqman, ko da ke yana ce Annabi Luqman, amma mafi rinjayen zance ba annabi ba ne. A bakin awam ne zaka ji ana ce Annabi Luqman, Annabi Luqman, amma ba annabi ba ne a mafi shaharar riwayoyi, ko da yake akwai masu danganta masa annabta ɗin. Luqman ɗaya ne daga cikin salihan bayan Allah masu hikima ƙwarai da Allah ya yi, kuma Allah ya azurta shi da ambata sunan shi a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya ɗauko labarin yadda ya yi tarbiyyar ɗan shi, ya zaunar da ɗan shi suna fira, yana masa tarbiyya, ya sanya mana Alƙur'ani, sai ya tattare mana waɗannan ayoyin a matsayin in kana so ka samar da tarbiyya ga ɗanka cikin sauƙi, to ka je ka kalli wasiyar Luqman. Allah ce wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu. Ka tuna lokacin da Luqman yake ce ma ɗan shi da ya zaunar da shi yana mar wa'azi, ya kai mai gida. A nan akwai abin da ya kamata ka tambayi kanka: so nawa ka taɓa kirawo ɗanka ka zaunar da shi yana yaro ɗan ƙarami, ka riƙa yi masa maganganu na tarbiyya, in kaza ka bar kaza, abu kaza baya da kyau, ta sigan labari, ka riƙa ɗauko masa ƙissoshi da suke nuna nagartar gaskiya, ka ba yaron labarin wani mutum mai gaskiya da yadda ya gaskiya sai ya nasara a rayuwa? So nawa ka ta zaunar da shi ka riƙa ba shi labarin wani mutum maƙaryaci da ya riƙa yin ƙarya, ƙarshe ƙarya ta halakar da shi? So nawa kuka taɓa haka kai da yaronka? Ko ka bar shi kawai in ya dawo daga boko ya je kalli TV, ka bar shi hannun Arewa 24 su faɗa masa abin da sai ga dama, kai baka da lokacin shi? To wannan darasi na farko da ya kamata ka koya kenan: ka zaunar da ɗanka, ka riƙa yi masa nasihohi cikin labaran hikima, saboda shi yaro irin labaran nan na hikima suna bala'in tasiri a ƙwaƙwalwar shi. Misali, ka zaunar da ɗanka, kana so ka nuna masa illa ƙarya, sai ka ɗauko wani labari ana ba da hikaya, wai wani yaro ya fita kiyo a bayan gari da dabbobi, kawai sai ya shirya, kawai bari Ya shirya wata ƙarya don ya firgita mutanen gari. Sai kawai yana bayan gari sai ya fasa kuka ya ƙara, "Jama'a, ku taimaka min, kura, kura za ta cinye ni." Sai jama'an gari suka fito da gudu, an taho ceton shi. Kawai yana ganin an zo da gudu sai kama dariya, ya ce, "Wallahi da ƙarya nake." Suka zazzage shi suka koma. Bayan lokaci mai tsawo ya sake komawa ta wani eriyan gari gefe can ma sai fasa ƙara, "Jama'a, kura, ku taimaka mun, kura, kura." Jama'a suka rugo za su cece shi. Da aka zo sai fashe da dariya, ce, "Daman ƙarya nake." Suka zazzage shi. Wani lokaci ya fita kiyo sai kurar gaske ta zo. Ya yi ta ihu, "Jama'a, a taimake ni, kura, wallahi da gaske nake, kura." Suka yi dariya suka ce, "Dan iska, yaron banza, ya saba ƙarya. So ke sai mun je ya mana yadda mana kwanaki ba wanda ya zo." Kura sai ta cinye shi. Me yasa yau kura ta ci shi? Saboda jiya da shekaran jiya yayi ƙarya. To yau da ya gaskiya ma sai ba a yadda ba. Idan ka zama da ɗanka ka bashi irin wannan labarin, ka ce to ko kai in kana ƙarya wata rana wani abu zai faru da kai ka halaka ka mutu. Tun yana yaro zai tsani ƙarya, ya kyamaci ƙarya, shi kenan ka gama da wannan matsalar, ba sai ya girma ya zama maƙaryaci, ya zama madamfari a cikin al'umma ba. Kuma kaga ƙaryar nan, duk zunubi ya kamata mu san wannan. In baka taɓa sani ba, kai tunani daga yanzu. Duk zunubin duniya kowane iri ne, ba zai taɓa yiwuwa ba successfully sai an yi masa kwaba da ƙarya. Ka tafi kowane nau'in zunubi, ka cire ƙaryar da ke cikin shi, ga in zai yi. Duk zunubin duniya sai an yi ƙarya ke yi ba. So irin waɗannan abubuwan, wannan ayar ta nuna mana uba ya zama yana zaunawa da ɗan shi, yana yi masa bita. To amma bari in ɗan koma da baya kaɗan. Kafin a zo wannan marhalar, akwai abubuwa guda biyu muhimmai ga mai tarbiyya. Ɗaya, tun kan yaron ya zo duniya za ka yi tanadin wannan abu, shi ne uwar da za ta haife shi, uwar da za ta haifi yaro. Ka sani, idan ka ɗauko mace mara tarbiyya wanda aikinta waƙe-waƙe, zage-zage, ƙarya, cin amana, damfara, rena miji, ba yadda za a yi ɗanka ya zo yadda kake son shi. Ka san dalili? Shi yaro lokacin da yake ɗan ƙararrami, tun daga ya ɗan fara magana, abin da yaro yake koya shine abin da ya ga ana aikatawa, ba abin da ake faɗa ba. Na farko, action yake fara koya. Shi ya sanya yaron da ya tashi a gidan da ake shan taba, in Allah ya yarda wata ran sai ka gan shi ya feke kara ya yi haka ya riƙe. Ba shakka. Kamar yadda yaran da suke tashi a gidajenmu, wannan ba gidana kaɗai ko gidan Sheikh Jamil ko gidan Maulana Doctor ba, duk gidan 'yan ɗariƙa za ka ga yaro tun yana ƙarami ya iya riƙe carbi, ya iya zikiri, saboda ya ga practical ana yi a gidansu. Da wahala ka je gidan 'yan ɗariƙa ba ka ga yaron da tun yana ƙarami yana zauna yana la ilaha illallah, tun kalmomin ba sa fita, amma za ka gane da la ilaha illallah ke maimaitawa, ko ga shi riƙe da carbi. Haka ne a gidansu ya ga ana yi. So da haka matakin farko dole ga mai tarbiyya sai ya nema ma yaro uwa, saboda ai ita uwa kullum tana tare da yaro. To duk abin da take yi yaro shi zai fara koya, kuma in ya haddace shi a ƙwaƙwalwa kan a cire mashi da aiki. To na biyu, kai ma baban ka tabbata in ma kana da wasu ababe da kake yi na kuskure, kar ka taɓa yadda ka yi a gaban yaronka. Wannan abin ko na aiki ne ko na zance. Misali, wata rana sai a yi maka sallama a gida, ba ka so ka fita saboda wani uzuri, sai ka kirawo yaronka, sai ka ce, "Je ka ce wa wannan mai sallama ba na nan." Me ka koya wa yaronka? Kana gida amma ka ce wa yaro ya je ya ce ba ka nan. Me kai? Ƙarya. To yaro zai haddace wannan. Shi ma za a zo wata gaba da yana ganin abu kirikiri ya juya shi. To kai ma kar ka yadda ɗanka ya gane wani abu irin wannan tare da kai.
Ka koyar da shi a aikace, tarbiyya a aikace. To idan ya kai marhalar da za a fara fira da shi, to shine sai ka zo wannan tsarin. Luqman da ya kirawo ɗan shi, wa huwa ya'izuhu, yace: "Ya bunayya la tushrik billah." To abu na farko da za ka yi ƙoƙari ɗanka ya tashi da shi kenan, domin ka nuna wa ɗanka ya tashi ba mushriki ba, ya tashi akan tauhidi bai da wahala, dan daman ma akan tauhidi aka haife shi. Manzo Allah ya ce: "Kullu mauludin yuladu alal fitra, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Duk ɗa da ake haifa akan haife shi akan fitra ta musulunci, fitratan lahi allati fatara nasa alaiha. Yace in kaga yayi wani addini ba wannan ba, to iyayen shi suka dora shi akai. Saboda haka ashe ka me da ɗanka akan tauhidi nagartacce ba ya da wahala, dama akai aka halicce shi. Amma ana so ka yi masa tajdidin wannan imani. Anan la tushrik billah, mun sani musamman mu a da'irar mu na sufaye, shirk uku ne. Guda ɗaya ne yake fitar da mutum daga musulunci, amma biyu raunana imani suke yi, amma ba sa mai da mutum kafiri. Shine ashirkul jali da ashirkul khafi da ashirkul akhfa. Ashirkul jali shine haɗa Allah da wani a cikin bauta. Wannan shirka ce mai fitarwa daga musulunci, duk wanda ya zama kafiri. Ashirkul khafi shine kufurin duna kufurin kenan, shirk ne da baya fitar da mutum daga musulunci. Maimakon mutum ɗan adam musulmi a matsayin shi na wanda yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya maida wa Allah komai, ya tabbatar da cewa Allah shine mai komai, mai kowa, mai iko akan komai, la ta'thira lil kainati. A'a, sai ya zama imanin shi rabi ga Allah, rabi ga wasu abubuwa. To hijabai sun shigo. Matsala ce mai wayan bayani, musamman ga social media. To amma dai ka ji cewa mu'awwalin nan naka da ka san shi, ka ɗabbaka mu'awwalinka da gaske, to ka koya wa yaranka shi ma, ka sanya shi a cikin la tushrik billah. Kar ya yadda ya ga cewa wani Allah yana iya wani abu, amma a zahiri yana gani. Za ka iya tashi baka da komai, ka ruga ka roƙi wani ka ce ya taimaka maka da abin da za ka ci. To wannan ai ƙaramar shirka ce. Mai bayarwa ai Allah ne. To amma idan ka je ka ce la wane ne ya bani, bayan a hakika Allah ya bayar, kaga wannan ai kamar wani nau'in shirka ne. Abinda Allah yake yi ne kake cewa wani ya maka. Ai ba dan da wani ba da na shiga uku, ai yau ba dan da wani ba da asiri na ya tono. Ga Allah kana ce ba dan da wani ba, ai wannan shirka ne, amma a shirkul khafi ne, boyayyen shirka ne. Saboda wannan din Allah ya sa abubuwa majaril aqdar min wara'il asbab, to sai kai ka riƙa kallon sababin, ka manta da musabbibul asbab. Kaga shi ma wani nau'in shirka ne. Allah ne mai yi komai, amma kana ce ba dan da wani ba da an yi kaza ko? To kufrun duna kufrin. To a shirkul khafi. To har wannan ka zaunar da ɗanka, ka nuna masa tsantsar tawakkali, ya zama mai cikakken tawakkali ga Allah, shi ma yana cikin la tushrik billah. Sai kuma maganar riya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi abin da nake ji muku tsoro shine ashirkul asghar. Suka ce menene ashirkul asghar ya Rasulullah? Ce ar-riya, riya. To wannan kenan. A bayan nan a gurguje saboda lokaci na ga ya ja, in ka ba ɗanka tarbiyya a nan, In gaya mana wani abu a cikin babin ya bunayya la tushrik billah, har ma'arifa ka fara ɗora ɗanka akan harkar sanin Allah, ma'arifa, ya san Allah sani, ya kukuta daga dukkan shirk wa anwa'ihi. Abu na biyu sai ce wa wasainal insana biwalidayhi. Ashe abu na biyu da ake so bayan ka gaya wa yaron ka ya san girman Allah, to sai ka biyanta masa da ya san girman iyaye, ya yi musu biyayya, ya yi musu da'a. Dama Alqur'ani yana cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Haƙoƙi ne guda biyu Allah baya raba su, da haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye. Haƙƙin Allah na bauta, haƙƙin iyaye na kyautatawa. To ka ɗora yaronka akan ganin girman iyaye, musamman mahaifiya, saboda ita ce take da nauyin haƙƙi mai yawa fiye da na mahaifi. Malamai suna cewa uwa tana da haƙƙi uku akan ɗa, yayin da uba ke da haƙƙi ɗaya. To an ce tana da haƙƙin ɗaukar shi a ciki, uba bai yi wannan ba. Tana da haƙƙin naƙuda, uba bai yi wannan ba. Tana da haƙƙin reno, to anan ne suka yi sharing da uba a reno, ta yi wani abu, ya yi wani abu. Amma a ɗaukar ciki ita kaɗai, kaga haƙƙinta na farko kenan, wanda uba bai yi musharaka da ita ba, bai sharing da ita ba. Wahala na biyu, naƙuda, uba bai san wannan matsalar ba. Abin da ya sani dai matsalar reno, wannan kam yana iya tayawa a yi. To kaga ashe tana da haƙƙi uku, yana da haƙƙi ɗaya. So da haka shi ya sanya ko an ce wa sayyidal insana bi walidayhi, sai ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. A wata aya ce wa sayyidal insana bi walidayhi husna, hamalatu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Kaga anan dai da an faɗi iyaye take kuma sai a kawo haƙƙin uwa a ɗora a sama. So da haka a koya wa ƴaƴa bin iyaye, kuma wannan bin iyayen, duk yaron da ya tashi da ganin girman iyayen shi, to alamar tarbiyya za ta yi kenan. Kenan duk abin da iyayen suka sa shi zai yi. Su ko duk yadda za a yi ba za su ɗora shi akan abin da zai lalace ba. Dan ba ɗan uba ko malalaci ne, uwa ko malalaciya ce, ba za ta yi fatan ɗanta ko ɗaya ta lalace ba. Ƙaramin misali, Allah ya kiyaye, uwa sai ya zamana ta taɓa yin zina, ko kuma ma ta yi har ta yi harkokin irin wannan na bin maza, da ƙarshe ta tuba, sai ta haifi ɗiya. Kana zaton wannan uwar za ta yi addu'a Allah sa ni ma duk abin da ne na bin maza ɗin nan ɗiya ta ta irin shi? Ba za ta yi ba har abada. Haka uba ya zama mai irin wannan halin, kana tunanin zai addu'a to Allah sa nashi dan ya gaje shi haka ko ɗaya shi ta gaje shi haka? Ba sa so. So haka idan ɗa ya zama yana ganin girman iyayen shi, yana bin iyayen shi, to matakin tarbiyya kenan. Wannan ne zai sa in sun faɗa masa ya ɗauka ya yarda. A gurguje zan yi ta wucewa saboda lokaci. A nan sai Allah ya gaya mana ya ake yi da iyaye. Ya ce anishkur li wa liwalidayka, ka gode mun a matsayina na ubangijin da na halicce ka daga babu, amma kar ka manta da iyayenka, su ma akwai wani gudunmuwar rayuwa da suka yi maka lokacin da kake da rauni. Na haka ka gode mun, ka gode mun iyayenka. To ayar gaba, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan. Dake Alqur'ani yana da ikhtisarin abubuwa sosai, saboda shi littafin Allah ne daman. Littafi ne wanda a magana kaɗan sai ya kumsa ma'anonin da har abada ba za a iya ƙure su ba. Nan ne ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu, da iyayenka za su kirawo ka su ce zo ka zama mushriki. Abin da yasa shirka ɗin nan dama a baya gaya mana la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim, duk zalunci duk sako ba kamar shirka ko. Sai Qur'ani ya ce mahaifanka ko za su maka umarni da mafi girman laifi shine shirka. Kadai abin da aka ce a daidai nan kar ka yi musu da'a, amma ba ce ka yi fito na fito da su ba, ba ce ka gaigaya musu magana ba.
Aka ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, ka kyautata musu kawai dai. Wannan gabar na cewa ka je ka yi shirka shine Allah ce kaka yarda. To ashe idan muka gane wannan, sai ka ce ɗa yana cewa wai iyayena ne suka zo suka sanya ni in yi abin da bai dace ba. To kai yanzu a hakkin ka akwai wani abu da bai dace ba wanda ba saban Allah ba? Ƙananan abubuwa za ka ga ɗa yana saɓani da iyayen shi a kai, wanda bari in faɗi wata gaba mafi girma a mu'amala. So nawa za ka ga ɗa yana rigima da iyayen shi akan matar da yake so ya aura ko bayan ya aura? Ana yi ko ba a yi? Ai sun hana ni in auri wanda nake so. To so ina ruwan su kai iyayen? Abdullahi Ibn Umar ya auri mace, mahaifin shi Umar ibn Khattab baya santa, ko wani dalili. Da Abdullahi ya zo yayi wa Annabi bayani cewa ga halin da nake ciki, mahaifina ya tsani matan da nake aure da ita, kai ƙarshe ma ya ce dole sai na sake ta. Annabi ya saka ta. Kai yana gaya masa, ce ƙarshe ma ya ce sai na sake ta, Annabi ya saka ta. To in dai har a irin waɗannan gaɓoɓin ba a baka ƙofar ku yi gardama da iyaye ba, balle har ka gaya musu mai magana mai tsauri, to ana so a ce maka a abin da bai kai irin waɗannan abubuwan ba, min babi aula. Shine mafhumul aula da malaman usulul fiqh suke faɗa. Akwai ayar da take cewa fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima waghfir lahumu janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Me ya ce? Wannan uffin din da yawa ana fassara mana uffin, wallahi akan ba abin da aka take nufi ba. Zaka ji ana cewa wala taqul lahumu uffin, wai kar ka ce musu wadarai. Wallahi ba haka take nufi ba, ba haka take nufi ba. Ai tsakaninka da iyaye ma har aje kalman ka ce musu Allah wadai, ai abun yayi muni. Abinda uffin take nufi ismul fi'il ne, ismul fi'ilin mudari, tana nufin atabajjar, kaman ka riƙa cewa kai, kana fira ka riƙa cewa kai, ni fa wallahi sun matsa mu. Shine ma'anan atadajjar, shine ma'anan uffin. To ko wannan kar ka faɗa cewa wallahi ni fa baba yana takura mu, ko wannan kar ka faɗa wallahi ni fa mama tana takura mu, ko wannan kar ka faɗa, shine uffin din da Qur'ani yake nufi. Ba wai ka kalli fuskar ta ka ce wadarai, ko ka kalli fuskar shi ka ce wadarai. Ina, musulunci bai baka ma daman ka zo wannan wurin ba. Ka koma gefe ka riƙa jin cewa kai su kai sun takura maka, shi ake nufi wala taqul lahu ma uffin wala tanharhu. Suna wajibi ne a matakin tarbiyya, kuma yadda Qur'ani ya jero abin nan, matuƙar ba a yi waɗannan abubuwan ba, to ba inda za ka yi zaton tarbiyya za ta samu. Sai ce ya bunayi innaha in takum mithqalu habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir. Anan akwai idan yaro ya samu tauhidi, ya samu biyayya wa iyaye, abu na gaba da yake iya rusa tauhidin yaro, ya rusa biyayya da yake wa iyaye, ya rusa komai da kake zato, ka san menene? In ya sa kanshi neman duniya. Don a samu duniya, a ƙi sallah don a samu duniya, a yi faɗa da kowa don a samu duniya. Da Allah ba haka waɗannan duniya suke yi ba? To wannan ayar da ta zama ta hango abin da zai iya rusa duk wani ƙiyar na ɗan adam shine wannan duniyar, sai Annabi Luqman, sai Luqman al-Hakim yake cewa ɗan shi, kaga wannan duniyar, tunda Allah ya halicci ɗan adam ya rubuta masa arzikin shi, kuma in aka ce abu kaza rabanka ne, arzikinka ne, ya ce wallahi wannan abun ko yana ƙwalƙoliyar samaniya sammai, Ko yana ƙarƙashin ƙasai, in dai naka ne, wallahi sai Allah ya kawo maka shi. So da haka in ka sa wa yaronka wannan tunanin a ƙwaƙwalwa, an fahimta, ka sa wa yaronka wannan tunanin a kwakwalwar shi, to insha Allah zai tashi da ƙana.